To mai sauraro, barkanka da zuwa, sannunka da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Hankalin Amerika ya tashi na ganin irin gudunmawar da ake kawo wa ƙasar Nijar domin ta yaƙi ƙasar Amerika, wanda ƙasar Rasha da ƙasar China sun shiga faɗan da babu ruwansu domin sun koma bayan goyon bayan ƙasar Nijar da ta fita ta je ta yaƙi ƙasar Amerika a kan irin abin da ta yi musu, wanda har hakan ne sa sojojin ƙasar Nijar sun fara fita domin su je su yaƙi ƙasar Amerika yanzu haka, wanda Rasha ta ba su makaman yaƙi wanda sojojin Amerika ma ba su da irinsa. Shi yasa za su fita su yi fito na fito da sojojin Amerika. Mai sauraro, ka kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshensa, domin kuwa a nan ne za mu nuna ma tattaunawar da shugaban ƙasar Amerika yake yi wa al'ummar ƙasarsa. Amma don Allah mai sauraro, muna roƙonka, idan har wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode, mun gode. Mai girma Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya yi zazzafan martani zuwa ga shugaban ƙasar Amerika, wanda yana ƙara tuna masa akan irin butulcin da Amerika ta yi wa ƙasar Nijar. Don haka dole su ɗau mataki a kansu domin sun yi musu zagon ƙasa domin.